Saboda haka wannan akwati tana tafiya sai ta shiga gidan Fir'auna. Fadawan Fir'auna suna bakin kogi kawai sai suka ga akwati, sai suka ɗauko. Suna ɗauko wannan akwatu sai suka miƙa shi ga Fir'auna da matarsa Asiya. Ana buɗe wannan akwati kawai sai aka ga jariri, sai aka ga jariri. Babar Annabi Musa ta jefa ɗanta a cikin wannan ruwan saboda Allah subhanahu wataala ya bata tabbacin cewa kar ta ji tsoro, ba abin da zai same shi. Allah subhanahu wataala ya ce: "Wala takhafi wala tahzani, inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin." Karki ji tsoro, karki firgici, za mu dawo miki da shi, sannan kuma ma zai rayu har za mu mai da shi manzo daga cikin manzannin Allah. Ku duba wani iko na Allah subhanahu wataala. Aya ce guda ɗaya, amma Allah subhanahu wataala ya kawo umarni guda biyu a cikinta, ya kawo hani guda biyu a cikinta, sannan ya kawo kuma labari a cikinta guda biyu, saboda gwaninta irin ta Ƙur'ani, gwaninta irin ta Allah subhanahu wataala wajen yadda ya tsara Alƙur'ani. Aya ce guda ɗaya ta ƙunshi ɓangarorin magana gaba ɗaya. Duk maganganun da mutane suke ba sa wuce wayannan abubuwa guda shida. An gane? Umarni ko kuma hani ko ba da labari. Duk maganar da mutum zai buɗe baki yayi, ko dai yana ba da labari ne, ko kuma yana ba da umarni ne, ko kuma yana hani akan kada a aikata wani abu. To a cikin aya ɗaya, a cikin rabin aya, Allah subhanahu wataala ya kunshe maganganun mutane. Allah ya ce da ita: "Wala takhafi", kake ji tsoro. Kaga wannan hani ne. "Wala tahzani", an gane, kada ki bakin ciki cewa kin rabu da ɗanki, shi ma wannan hani ne. Sai Allah ya bata labari ya ce: "Inna radduhu ilayki", za mu dawo miki da shi. An gane ko? Sannan "waja'iluhu minal mursalin", sannan kuma za mu sanya shi daga cikin manzanni. Kaga nan bushara yake mata, ya yi mata bushara, ya bata umarni guda biyu, sannan kuma ya bata hani guda biyu. To wannan shine abin da Annabi Musa yake gaya wa Fir'auna, yake cewa lokacin da na ji tsoron ku sai na gudu. Da na gudu garin Madiyana, Allah subhanahu wa ta'ala ya bani hukunci, mana ya bani annabta, sannan kuma ya maida ni manzo, yake gaya wa Fir'auna. Sai yake cewa: "Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il." Wancan ni'ima da kai mun ita kake mun gori a kanta saboda ka bautar da Banu Isra'il. To wannan kalmar, wannan ayar, malamai sun yi maganganu guda biyu akan fassararta. Wasu malaman suka ce ayar tana nuna Annabi Musa yana tabbatar da ni'imar da Fir'auna ya masa, baya musawa. Wasu malaman suka ce a'a, ai Annabi Musa inkari yake yi game da abin da Fir'auna ya faɗa na cewa ya masa ni'ima, saboda shi a gurinsa ba ni'ima ya masa ba. Yace: "Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya", waccan ni'imar da kai muni ta tarbiyyata da kai da tsawon zama da na yi a gidanka na tsawon shekara 30, "an abatta bani Isra'il", ka bautar da Banu Isra'il, ni kuma ka ƙyale ni, baka bautar da ni ba, baka kashe ni ba. Eh, lalle tabbas wannan ni'ima ce, bana musa. Haka wasu malaman suka fassara. Yanda yake kashe jarirai, shi Annabi Musa ba a kashe shi ba. Yanda yake bautar da Banu Isra'il, shi ba a bar shi a matsayin bawa ba, a'a, an bar shi a matsayin dan sarki ma mai jiran gado. An gane ko? To lalle wannan ni'ima ce. Annabi Musa ya ce bana musawa, eh, kai mini ita. A fassara ta farko kenan ta wasu malaman. Wasu malaman suka ce a'a, Annabi Musa inkari yake, ai tambaya yake: "Wa tilka ni'matun", shin wannan abin da kai mun ni'ima ce? Ai ba ni'ima bace. Yo ni'ima ce ni ka banni baka bautar da ni ba, amma ka bautar da mutane na, me amfanin haka? Ai wannan ba ni'ima bace. Saboda haka da ya ƙyale Annabi Musa bai bautar da shi ba, inda haka ne sai ya ƙyale mutanensa ba. Amma yanzu kai ba a bautar da kai ba, amma an bautar da babanka, an bautar da babanka, an bautar da wanka, an bautar da kaninka, an bautar da familinku da danginku gaba ɗaya. Wannan mutumi wanda ya riƙe ka masoyi, amma ya riƙi mutanenka abin ƙiyayya, abin bauta, ai wannan ba wata ni'ima ya maka ba. In dai har ni'ima zai maka, to yanda ya maka yawa al'ummarka gaba ɗaya, ko ba haka ba ne? Saboda kowanne mutum yana kishin al'ummarsa, ai baya so ya ga al'ummarsa cikin wulakanci, baya so ya ga danginsa cikin wulakanci. To in ba Annabi Musa ba, duk wanda yake garin Misra a lokacin gaba ɗaya bawa ne, har babar Annabi Musa ita ma matsayin baiwa take. Hasali ma ɗaukar ta aka yi aiki a gidan Fir'auna ta rinka shayar da Annabi Musa ana biyan ta. Ka ƙarshen bautarwa ma kenan. Saboda kuma ma'aikaciya aka ɗauke ta ma, mawulaƙanciya kawai. Shi da Annabi Musa ya ce to wannan wata ni'ima ce kai mun? Ni'imar da kai mun ba ma a san ka ba, ala tilas kai dan ba yanda za ka yi da shirin Allah ne, Allah ne kawai ya tsara haka din.
Saboda ka ƙyale ni a gidanka, na rayu a gidanka, amma har kullum baka yarda da ni ba. Sannan kuma ka riƙe ni a matsayin da, amma kuma ka bautar da al'ummata, ka bautar da mutane na, ka bautar da dangi na, har da babata ma ka bautar da ita. Ko ba haka ba ne? Saboda haka me amfanin wannan ni'imar? Kaga lalle tabbas wannan fassara ta biyu da malamai suka yi tana kan layi, cewa duk wanda aka so shi amma aka wulakantar da mutanensa, to wannan soyayya ba ta Allah bace, wannan soyayya ba ta da wani amfani. Shine Annabi Musa yake gaya masa: "Wa tilka ni'matun", shin wannan wata ni'ima ce da kai mini da kake gori akan ta? Ai ni ban ɗauke ta wata ni'ima ba, kawai tsarin Allah ne yanda bayan da ka iya da shi, dole sai ka yani sai ka raine ni, sai na taso a gidanka, haka Allah subhanahu wataala ya tsara. An abatta bani Isra'il, saboda kuma ka bautar da banu Isra'il, saboda banu Isra'ila gaba ɗaya Fir'auna ya bautar da su, duk sun zama bayinsa. Saboda haka sun riƙe shi a matsayin Allah, ba yanda suka iya, ala tilas haka suke bautata wa Fir'auna, shi Allah su ne. Shine Allah yake gaya mana a cikin suratul Zukhruf: fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu. Ya wawantar da mutanensa, su kuma mutanensa sun bi shi a matsayin cewa shine Allah. Ai Fir'auna Allah ne, wal iyazu billah. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Shine har yake cewa da babban bafadansa Haman, yake cewa: "Ya Haman ibn li sarhan la'alli ablughu al-asbab, asbab as-samawati, fa attali'a ila ilahi Musa." Ya kai Haman, ku yi mun gini, a gina mun katanga wacce za ta kai har sama, ta taɓo har sama, na hau kan katangan nan in leƙa in gani ina annabin, ina Allah annabin Musa da yake faɗa, ina Allah nasa da yake cewa. Ina fata an gane. Ma'ana kaga hatta Fir'auna ba ya yarda cewa Allah a sama yake kenan. Ya ce a gina masa katanga zai hau ya leƙa ya gano Allah annabi Musa. Sannan kuma haka yake cewa da mutanensa: "Shin na gaya muku akwai wani Allah ne bayan ni? Ai ban gaya muku cewa akwai wani Allah ba bayan ni, ni kaɗai ne Allah." Saboda haka Allah ya ce kaga ya wawantar da su, ya mai da su wawaye, ba su da hankali, ba su da tunani, ya allantar da su, ya mai da kansa Allah, yana bautar da su. Haka banu Isra'il suka zauna cikin wannan kangi na bautar Fir'auna har sai da Allah ya turo annabi Musa, suka yi imani da annabi Musa, sannan suka fita daga cikin kangin wannan bauta ta Fir'auna. To yanzu aya ta gaba za mu ji tattaunawar da annabi Musa suka yi da shi da Fir'auna, saboda Fir'auna ya ba da dama cewa zai saurare shi, ya ji abin da yake tafa da shi, ya ji saƙon da yake tafa da shi, saboda ya ce shi manzo ne na ubangijin halittu gaba ɗaya. Saboda haka Fir'auna ko dan ai dariya ma bara ya saurari annabi Musa ya ji me zai ce. Saboda haka a fada kowa ya cika a fada, an tara 'yan fada, an kikkirawo mutane cewa ga wani mahaukaci ya zo yana cewa wai wani Allah ne ya turo shi, ku zo ku saurare shi. Ashe bai san tara wannan mutanen matsala ce a gare shi ba. Da daga shi sai annabi Musa suka tattauna, da abin zai fi masa sauƙi. Saboda haka yana zaton kawai annabi Musa shirme ya zo da shi, da abin da zai faɗa kawai sai da dariya kawai. Na.